A ci gaba da bukukuwan murnar cika shekara 65 da samun 'yancin kan Najeriya daga hannun 'yan mulkin mallaka, a Laraban nan 1 ga watan 10 shekara ta 2025, mai girma gwamnan jihar Kebbi, Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, ya yi lalle marhaban ga samarin jihar Kebbi da sun kai tattaki tun daga filin wasanni na Haliru Abdu da ke nan cikin garin Birnin Kebbi har zuwa fadar gwamnatin jiha da ke nan cikin garin Birnin Kebbi, a ƙarƙashin jagorancin kwamishinan ma'aikatar matasa da wasanni na jihar Kebbi, Honorable Nura Bala Fingilla. Ga dai jawabin mai girma gwamna.
Wannan tsayuwa da muka yi, tsayuwa ce wadda za mu gode ma matasa, musamman a wannan rana ta Najeriya ta cika shekara 65 na samun mulkin kai. Kuma muna godiya da shugabannin da suka yi wannan tsarin da kuma matasa da suka ba da goyon baya aka zo aka yi tattaki, ba saboda koyi ba, saboda a gode mana kuma a nuna goyon baya ga wannan gwamnati. Wannan tattakin da aka yi ba kamfen ba ne, amma nuna jin daɗi da farin ciki bisa ga abubuwan da gwamnati take wa al'umma wannan jiha. Bayanai sun gabata kuma mutane sun san bakin gwargwado abubuwan da wannan gwamnati take yi. Kuma kamar yadda na sha faɗa kowane lokaci, za mu ci gaba da zaƙula hanyoyi waɗanda za a taimaka wa matasa maza da mata. Kuma wannan gwamnati, kamar da kuka sani, gwamnati ku da kuka zaɓe, kuma ba wanda ya ji ku ga wannan gwamnati. Sai sa ko da muka zo, mafi yawancin jihohin Najeriya akwai 'yan bago ta ɗaukar ma'aikata, amma muna ganin tun da ma matasa sun kama kuma Allah ya shiga ciki an ci nasara, muka sa alƙamashi muka yanke wannan yagiya ta ɗaukar ma'aikata aiki. Muka fara da ɗaukar malaman makaranta guda 2,000, kuma dukkansu matasa ne, mazansu da matansu. Muka ɗauki ma'aikatan lafiya da bakin likitoci zuwa nas-nas zuwa yaranmu waɗanda suka yi School of Health Technology da wasu professional pharmacy ne da dai sauransu, da lauyoyi da ma'aikatan da suke casual workers, duka muka yi absorbing nasu, muka ɗauke su aiki su 2,148. Idan an haɗa lambar su, mun ɗauki ma'aikata fiye da 4,000. Kuma ina ba ku tabbacin cewa muna nan muna shirye-shirye da hitowa da hanyoyin da za a taimaki matasa. Kuma in Allah ya yarda, taimakon da za mu yi musu, za mu yi taimako ne mai ma'ana inda mutane matasa za su tsaya da ƙafafunsu. Kada kowa ya ruɗe ku, wannan gwamnati ita ce gwamnatin ku. Kuka yi tsaye, kuka ba da gudunmuwa, kuka ba da goyon baya, an ka kawo wannan gwamnati. Saboda haka ku riƙe gwamnati ku, ku ci gaba da tafiya da gwamnati ku. Gwamnati tana nan tana shirye-shirye na tallafa muku. Saboda haka muna godiya da wannan tattakin da aka yi.
A wani gefe kuma, mai girma gwamnan jihar Kebbi, Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, ya karɓi 'yan makarantar firamare da sakandare da ke nan cikin garin Birnin Kebbi a ɗakin taro na Presidential Lodge da ke nan cikin garin Birnin Kebbi domin taya mai girma gwamnan jihar Kebbi murnar cika shekara 65 da samun 'yancin kai na Najeriya.
Ƙarshen rahoton kenan daga fadar gwamnatin jihar Kebbi, Shatima Aliyu Haliru, Ƙauran Gwandu Television.